Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki mu daidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda cikin hikima ya ci gaba da yi mata hira mai daɗi har zuwa ƙarfe 7, ko kaɗan ma baya son rabuwa da ita. Lokacin da ta buƙaci su yi sallama bai musa mata ba. Bayan ta tafi ya samu wani yaro ya danƙa masa wata ƙatuwar leda da ya ciro a bayan motar, sai nuna masa Ummita ya ce ya kai mata. Bai jira dawowar yaron bai ja motarsa, zuciyarsa cike da ƙaunar Ummita. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudo tare da Fa'iza Muhammad, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi. A daidai bakin ƙofar fat ɗin su Ummi ta yara Raihan ya ci karo da Saifullahi riƙe da ledoji niki-niki, sai faman nishi yake sun yi masa yawa. Ya kalle shi cike da mamaki kafin daga baya ya ce, "Kai kuma daga ina haka da kaya?" Abokin ya Ma'aruf ne ya ce wai na kawo anti Ummita. Abokin Ma'aruf, Raihan ya faɗa yana mamaki, zuciyarsa na dokawa da matsananciyar ƙarfin gaske. Wanne kenan daga cikinsu? Yayi maganar jikinsa yana ɗan rawa alamar ya tsorata. Ya Sa'id. A hankali ya ci gaba da bin fararen ledoji da ke riƙe a hannun Saifullahi da kallo. Ayya Sa'id yana da kirki sosai, ko shekaran jiya ma ya zo gurin anti Ummita, har ma ni ma sai da ma ya bani kuɗi, kuma ya ce wai zai kawo min gilas daidai size ɗina. Bai kawo min glass ɗin ba, amma ya bani kuɗi ya ce na yi min shiru maganan ne kawai. Faɗi ban tambaye ka ba. Tambayar ka na yi da zaka ma hau zuba min magana kana zuba kamar ruwa. Ba ni ledojin ka fara gaba. Saifullahi ya miƙa masa ledoji. Kama hanya. Ya kama hanya ya wucewansa, ya bi ta gefensa. Raihan ya buɗe ledar ta farko, idanuwan shi suka yi karo da kaya na garari da kece raini a ciki. Paperless ƙwaya uku kala daban-daban, baƙi mai adon ja da shuɗi, sai mai ruwan lemu da ruwan zuma, sai kuma atamfa top wax ƙwaya huɗu, da kakkiyar shadda galila guda biyu, purple da ash color, baki ɗayansu su ukun nan baƙaƙe. Ya daɗe yana bin kayan ɗaya bayan ɗaya da kallo, bakinsa buɗe, zuciyarsa na ci gaba da kokowa da dokawa. Da ƙyar ledan ya buɗe, kayan kwalliya ne kala daban-daban ɗayan ledan da ya buɗe, har da ma da takalma. Hakan nan ya ji zuciyarsa na tsinkewa haɗe da rawa-rawa tamkar wanda ake buga guduma a tsakiyar ka. A zafafe ya sanya kai ya shiga cikin falon, hannunsa riƙe da ledoji. Dai da ita ya soma cin karo zaune, Minal da Maryam sun zagaye ta suna tambayar ta, ita kuma mata ya musu shiru tare da zabga uban tagumi dan ta rasa ma abin da za ta ce musu. Minal da Maryam suna ta ganin shigowarsa suka miƙe tare da gaishe shi, ba su tsaya jin amsar shi ba. Suka shige ɗaya daga cikin ɗakin dan nan falo ɗin dama suke zaune, kuma akwai ɗakuna da dama. Shiru yayi kawai da yana kallon ta, zuciyarsa cike da jin haushi da baƙin ciki. Kallo ɗaya zaka masa ka fahimci yana cikin damuwa da tashin hankali ƙarara. Kusan minti 2 bata ɗago ta kalle shi ba, da alama ma bata san ya shigo falon ba. Sosai ta yi zurfi a cikin tunani, duniyar tunani ta tafi gaba ɗayanta. Gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi a rayuwa. Kalmar da ya Muhammad Sa'id, kalmar da ya yi wa kalmar da ta yi wa Muhammad Sa'id amfani da shi ta tsaya mata a rai matuƙa. Mutum ai ba zai ƙi mutum ba. Ita kanta bata san lokacin da kalmar ta fito daga cikin bakinta ba. Ba abin da ta so ta faɗa masa ba kenan. Maganar mama ce ta yi tasiri a cikin zuciyarta har ma ta gagara furta wata kalma sai wannan. Anya ko bata yi kuskure ba? Anya Muhammad Sa'id ba zai ɗauka ko tana son shi ba ne? Kai, ta ya ma zai ɗauka tana son shi ne? Alhali gaba ɗaya kalmar bata yi kama ma da kalmar soyayya ba ko kaɗan. A duk lokacin da mutum ya ce maka mutum ba zai ƙi mutum ba, kai ma ka san mecece amsar. Kusan minti 10 yana tsaye yana duban ta, zuciyarsa na harbawa ba tare da ya ce mata komai ba. Jikinta ne ya bata cewa ana kallon ta, don haka ta ɗago kanta a hankali, karab idanuwanta ya sauka a kan shi. Tsaye ga wasu fararen ledoji masu matuƙar kyau a gefen shi. Wani irin kallo yake binta da shi mai cike da tsantsar ɓacin rai, yayin da hankalinsa ke sake tashi. Muryarsa a kausashe kira sunanta. Ummita, dama kina sauraron wasu samari bayan ni? Gabanta yayi wata iriyar muguwar faɗuwa. Take jikinta ya ɗauki rawa, ta zuba masa fararen idanuwanta ba tare da ta ce masa komai ba. Shi ma idanuwan shi ya zuba mata. Dama zaki iya kula wani bayan ni?
Na ɗauka ne kaɗai kike ba wa lokacinki, ashe kina sauraron wasu a bayan idona. Na ɗauka rashin kula soyayyata da ba kya yi wani al'amari ne daban da tare da son cikar burinki, ashe ni ne ba kya so. Amma babu komai, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Daman na san hauka kawai nake a kanki. Ni kaɗai ke haukan son ki da damuwa da lamarinki. Shikenan, babu komai tunda kin fi son Muhammad Sa'id a kaina. Ga kayan da ya aiko miki da shi nan. Yana gama faɗar haka kawai ya juyawar sai ya barta da kaya. Da sauri ta miƙe ta riƙo hannuwansa. Ya Raihan, tsaya ka ji. Ya Raihan, me zan ji? Me zaki faɗa min? Ya katse ta da sauri yana tsare ta da idanuwan shi. Yanzu na amshi kayan a hannun Saifullahi, har yana tabbatar min wannan ba shine karo na farko da Muhammad Sa'id ya zo wurinki ba. Runtse idanuwanta ta yi tana jin wani irin ƙuna a cikin ranta da zallar ɓacin rai. Duk da ta san ba ta son ya Raihan daidai da ƙwayar zarra a cikin zuciyarta, amma ba ta jin za ta juri ganinsa cikin damuwa a dalilin Muhammad Sa'id. Shi ɗin wani jigo gare ta da ma rayuwarta gaba ɗaya. Muryarta cike da in'ina ta ce, ni ban san wani Muhammad Sa'id ba da kake magana a kan shi. Aka imin shiru, kar ki min ƙarya mana. Ko last week an faɗa miki ma ya zo, an faɗa min ya zo wurinki. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi kawai tana jin faɗuwar gaba mara misaltuwa. A hankali soma ƙoƙarin zare hannuwansa a cikin nata, ta sake riƙo hannuwansa sosai. Kai haƙuri yaya, ba hakan ba zai sake faruwa ba. Kada ka faɗa min abin da kake so. Ka faɗa min abin da kake so na yi kawai, zan yi. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfi har tana iya jiwo yadda zuciyarsa ke dokawa da ƙarfi ƙarfi. Dan Allah yaya, kar ka yi fushi da ni, wallahi ba na son Muhammad Sa'id, ni ba son shi nake ba. Yanzu ma ba a son raina ne na fita ba, wallahi ka tambayi, ka tambaya ka ji, ka tambayi ko ma waye in kana so zaka ji. Da umarnin mama na fita, ba dan ina ra'ayin hakan ba. Yaya, in dai zan so wani ɗa namiji a rayuwata to kai ne. Kai ne fa ya Raihan ɗina. Da ka so ma sona tun ban san ma ni wace ce ba, ka so ni tun ban san kaina ba, ka nuna min so da kulawa, ka nuna min gata a cikin duka sauran ƴan uwana. Kallon ka nake yi a matsayin wanda ya rage min a faɗin duniya. Ta kasa ƙarasa magana, muryar ta na rawa alaman tana son ta yi masa kuka, don har ta fara malumshe idanuwanta domin ta tsorata da yanayin da ya zo mata. Take duburburce riko duka hannayenta a cikin nashi, ya isa gurin kujera ya zauna da ita, shi ma ya samu guri ya zauna yana lakace mata hanci. Naji, ban ce ki min asarar hawayenki ba, sai dai kan hankali na yayi mugun tashi. Me kake so na yi yaya? Ka faɗi duk abin da kake so, Ummita za ta yi maka shi. Duk abin da kake so shi zan yi, ka faɗa min sosai. Ta kashe masa jiki, ya tsura mata idanuwa, ya kasa ɗauke idanuwan shi akan ta, sai kallon ta yake yana jin har cikin zuciyarsa hankalin shi ya kwanta. Wani sanyayyen daɗi ne dinga ziyartar tsokar da ke makale da kirjinsa, fuskarsa kunshe da farin ciki ya ce, ba na son ki sake kula wancan Muhammad Sa'id ɗin, ke ba ma tsararsa ba ce, ba na son ki ƙara kula kowane ɗa namiji ba ma shi kaɗai ba. Yayi maganar kamar zai shige mata jiki. Duk duniya idan aka cire mama da abba na fi son ka. Duk duniya idan aka cire mama da abba na fi son ki akan kowa. Burina bai wuce na ci gaba da son ki tare da na mallake ki a matsayin matar aure na ba, sannan ki kasance uwar 'ya'yana. Ummita, idan na rasa ki mutuwa zan yi. Ina son ki, ina son ki, ina yi miki son da ni kaina ban san adadin son da nake yi miki ba. Harufan bakina sun yi kaɗan da kwatanta mizanin ƙaunar ki gare ni. Taɓa zuciyata ki ji yadda take dokowa a kanki. Kullum cikin irin wannan dokawar take. Na san da zaran ta rasa ki tsayawa za ta yi cak ta daina bugawa. Dan Allah Ummita, kada ki bar ni, kada ki auri wani ɗa namiji ki bar ni. Kar ki bari wani ɗa namiji ya ruguza min zuciya a sanadiyyar ki. Ya ƙarasa magana cikin killer voice ɗin shi domin ya riga da ya gama ganin kamar ta ji saƙon shi. Tuni jikin Ummita ɗin yayi sanyi, nan nauyin ajiyar zuciya kawai ta sauke da ƙarfin gaske, idanuwanta na kallon cikin ƙwayar idanuwan shi. Wani irin abu ya ga suna fitowa daga cikin idanuwanta suna shiga cikin nashi. Jikinsa ya mutu, ya ji kamar ma ya shige cikin jikinta, dan ji yake kamar za a ƙwace masa ita. Ka kwantar da hankalinka yaya, insha Allahu zan. Sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasawa, tana gudun ta yi suɓul da baka irin wanda ta yi a gurin Muhammad Sa'id. Insha Allahu, me kika faɗa min? Ko me kika faɗa min? Insha Allahu ki faɗa min kawai abin da ke cikin zuciyarki. Har yanzu ban tabbatar da kina sona ko ina da matsayi a cikin zuciyarki ba. Ina son ki furta min matsayin daidai ƙwayar zarra da wanda ba zan raina ba a gare ki. Ina son na ji ta daga bakinki. Ta yi murmushi na gefen baki. Kar ka damu yayana, ai ina son ka, kai faɗan uwana ne.
No Ummita, ba maganar soyayya ta 'yan uwantaka nake nufi ba. Ina yi miki magana ne akan soyayya irin ta zuciya da zuciya, irin wanda ma'aurata suke ma junansu. Ta buɗe bakinta kenan za ta yi magana sai ga mama ta sauko, don haka ma ta yi shiru da bakinta tare da zare hannuwanta cikin nashi. Ta kalle shi tana murmushi, ga mama nan fa. Juyowa yayi inda ya fi tunani na ganin mama a wurin. Ganin mama tsaye yana ɗan bugar da zuciyarsa don ya san babu abun da za ta sake cewa. Don haka ya rumtse idanuwan shi gam tare da dafe gaban goshinsa da hannuwansa guda ɗaya. Raihan, yaushe ka shigo? Yanzu mama, kuma fita zan yanzu. Lafiya dai na ganka wani iri kamar baka jin daɗi? A lafiya lau. Idanuwan mama ne ya sauka akan fararen ledoji da ke ajiye. Take ta fahimci abin da ya sauya Raihan ɗin. Ya ga Ummita da baƙonta kenan ko? Tana kallon sa ya miƙe ya fice daga falo. Ƙarasawa mama ta soma buɗe ledoji a hankali, ita ma Ummita kayan take kallo masu shegen kyau da tsada. Maimakon ma ta ji son Muhammad Sa'id ɗin a zuciyarta, sai ta ji tsanarsa ta shige ta. Tambayoyi birjik ta yi wa ƙwaƙwalwarta, ba ta yi mamakin kuɗin da ya kashe ba, don tana da labarin yadda 'yan canji ke kashe wa mata kuɗi idan suna son su, domin Allah ya yi su suna samun kuɗi. Tunaninta, anya Muhammad Sa'id yana da hankali da har zai kashe wa yarinya da bai gama ma sanin matsayinsa a zuciyarta irin wannan kuɗi ba? Wa'annan maƙudan kuɗin kayan sun isa haɗa matsakaiciyar lefe ka kai babba, kai ko babba ma, tunda dai ai kowa da irin bazarsa da yake taƙama da ita. Anya ko mai cikakken tarbiyya ne wannan mutumin? Ƙila yana da wasu wanda yake burin yayi abu akai. Ok, ko yana da masu faɗa masa su ji, ko ya an faɗa masa bai ji ba ne, oho. Da ba su bar shi ma ya haka ba gaskiya, da yana da takamaiman mutanen da za su gaya masa ya ji, to ba za a bar shi yake kashe kuɗi a banza kawai da ya ga mace yana so kawai sai je sassaya mata kaya irin waɗannan. Gashi a fuska yayi kama da natsatso kuma ma'abocin ilimi, amma idan mai hankali ne ya kamata ya jira lokaci, ba yanzu ne lokacin da ya dace ya yi hidima wa mace ba duk wadatar da yake da shi. Hajiya ma da ta zuba tagumi cewa ta yi, kai Allah ka yi mana maganin abin da ba za mu iya magantawa da kanmu ba. Ummita, halan yaron nan dai dan wani attajiri ne a cikin garin nan ko? Ummita ta yatsa na fuska, mama wannan abokin ya Marom ne fa. Dogon wannan dogo fari din sun ma taɓa shigowa tare da shi. Dan waye canji sunan shi? Ni na mamanta sunan babansa, amma idan kika gan shi zaki gane shi. Ummita ne fa abun da ya bani tsoro, dan gaskiya mutanen yanzu abun tsoro ne. Yadda zamani ta lalace don abun duniya ya zame wa jama'a karfa. Kar dai yaron nan ɗan yankan kai ne, muna zaman zaman mu lafiya ya cuce mu. Ko da yake aikin ce abokin Ma'aruf ne ko? Ummitan ta ɗaga mata kai. Kin ma san shi farin sani kenan, ni ma wallahi tsoro yake bani, hatta kayan ma tsoron su nake ji. Dan Allah mama a fitar da su waje kawai a zubar. Cikin haka su Maryam suka fito suka bi kayan da kallo kafin daga baya suka isa ga kayan. Kar dai bakon ne ya kawo mana waɗannan kaya? Minal ta tambaya tana duba kayan ɗaya bayan ɗaya. Shine kayan da suka ɓata wa yara rai ko? Yara ɗina rai ko? Baki ga ma yadda ma gaba ɗaya sauya ba, ni dai kan mama dan Allah a san yadda za a yi da kayan nan, if possible a fitar da su a zubar. Kin ji ki da wata magana, a'a bola za a kai ba fitarwa ba, in ji Minal. Kun gani, ki haɗo min nawa kawai dai na sha sha'ani da su. Kun gani, ku tattara kayan ku ku maida su cikin leda na kaiwa abban ku ya san halin da ake ciki, kar daga baya ya ga laifina. A'a mama, kar ki nuna masa, dan ni daga yau ba zan sake fita ba, tsoro yake bani. Dole ki fita yarinya, matsawar baki tsaida na aure ba. Ni fa aure nake son ku yi gaba ɗayan ku, Allah da yi muku zaɓi na alkhairi. Ta yi magana tana nufar kicin domin tana ba ma yaran umarni akan su yi aure, shine abin da ya fi dacewa da rayuwa. Gani yadda uwar gidansa ta ruɗe lokaci ɗaya fara ƙoƙarin dubo kayan yasa ya yi ƙoƙarin kwantar mata da hankali, duk da shi ma al'amarin ya ɗaure masa kai. Kalamai masu taushi ya shiga jero mata babu kama kafan yaro don ta samu natsuwa. Ya ce, kin ga, ajiye min kayan nan a gurinki, idan Allah ya kai mu za mu haɗu da injiniya musamman abin da ya kamata mu yi. Ma'aruf ya iya tunaninsa ya tafi ne akan yayi aure ya tattara ya bar gidan kawai. Ya tafi ne akan yayi aure ya tattara ya bar gidan kawai, ya daina ganin Ummita, dan ganin ta kaɗai na haddasa masa cututtuka kala daban-daban. Don haka a daren ranar da kanshi ya samu Abba da zance, a hankali yake sanarwa Abba batun yana son ya je masa gidansu su Suhaima neman aurenta. Abba ya yi shiru kafin daga baya ya ce, shikenan, Allah ya bani iko, waye mahaifinta kuma a wani unguwa suke? Nan take wa Abba bayanin komai akan Suhaima. Bayan fitar shi da kamar minti 10 mahaifiyarsa Hajiya Umma ta shigo, kasancewar ita ce da girki. Anan Abba yake sanar mata abin da Maruf ɗin yake da buƙata.
Murmushi ta yi ta ce, "Haba haba baban yara, kar ma ka saurare shi, duka yaushe ma ya soma aiki, kuma ma idan ma auren zai yi, ai ga Sakina nan gidan baba sarki nan. Yarinya tana son shi sosai, gida bai koshi ba za a kai wa waje ne? Ba ma haka ba, ni fa ina da wacce zuciyata ta fi kwanciya ta yi rayuwa da shi. Haba haba. Haba uwar marayu," da yake hakan yake ce mata a duk sanda marigayi tun sanda marigayi yayansa ya rasu. Karki ce haka, ki yi haƙuri, karki kawo masa matsala da aurensa, ki bar shi yayi yadda yake da buƙata, kowa da ra'ayinsa, ta yiwu da zaɓin naki da ita Sakina baya son ɗaya daga cikin su. Ki masa addu'ar Allah ya sa ita yarinyar da yake so mai tarbiyya ce. Umma ta ce, "Shikenan, tunda haka kace, Allah ya tabbatar da alkhairi, amma idan son samu ne ya haɗa da Sakina ya aure su duka." Abba ya murmushi, hakan ma ƙara wa yaro na ƙwarjini zai yi, sannan kuma ɗana yana da mazantakar da zai riƙe mata har huɗu ma ba biyu ba. Murmushi Umma ta yi, Allah idan ma bai auri Sakina ba a yadda take son shi ba za a shiga damuwa. Ta ƙi kulawa kowa fa, shi kawai take buƙata, shi kuma da zaran an yi masa magana ya ce yayarsa ce. Shekaru su fa ɗaya da ita, kwana 40 ne kawai a tsakankanin su. Allah dai ya tabbatar da alkhairi, za mu yi magana da shi mu ji idan yana da buƙatar haka to duk mai sauƙi ne, babu abin da zai gagara. Kwanaki da yawa kenan da Ummitan ta gama Arub ya fita harkar ta kwata-kwata, ko kallon inda take ma baya yi. Duk abin da za ya yi baya daga idanuwansa ya kalle ta. Duk abin da za ta yi. Ta ɗaura ayar tambaya akan lamarin, tunanin duniya ta yi amma ta rasa gane dalilin faruwar al'amarin. A ƙarshe zuciyarta ta fahimtar da ita wataƙila faɗa suka yi da sahibarsa Suhaima, tun daga shi kwana biyu ba ta ji ya ce wa mama Suhaima tana gaishe ta, ko zama a yi hira da sauransu baya yi. Ta ja tsaki, ai duk inda ka je neman aure da wannan mugun halin naka, tsiya-tsiya za ku rabu, babu shegiyar da za ta ɓata wa kanta lokaci a kanka. Duk wata mai cikakkiyar hankali da sanin ciwon kanta ba za ta aure ka da wannan baƙar zuciyar taka ba. Mutum da baƙar zuciya kamar ta mutanen farko, tabbas faɗa ma suka yi, tunda dai har a fuskar wayarsa ma ya cire ta, sabanin da ita ce akan wallpaper ɗinsa. A bakin ƙofar shiga fat ɗinsu ta hango shi tsaye rungume da hannuwansa duka a ƙirji, sanye cikin riga t-shirt ja da wando baƙi, yayin da gefensa abokinsa Jafar ne tsaye suna magana ƙasa-ƙasa. Tamke fuskar ta yi sosai tamkar wacce aka aiko da saƙon mutuwa, tun daga nesa take kallon su a wulaƙance. Har ta ƙaraso bai yi ƙoƙarin matsawa a bakin ƙofar ba, haka ita ma bata buɗe baki ta ce masa ya matsa ko za ta wuce ba. Ta gefen jikin shi kawai ta bi ta raba tare da matse jikinta don kar ya haɗu da nashi, amma duk da haka sai da ta goga kafaɗarsa ta wuce, ta ƙi masa magana sosai. Ya ji zuciyarsa ta buga, wani irin haushi ya ji ya caki tsokar da ke maƙale a ƙirjinsa, kamar ma ya janyo ta ya waske mata mari, amma ya ƙyale ta saboda tunanin maganar mahaifiyarsa shine abun da ya katse masa hanzari. Don haka ya sauke hannuwansa ya tura cikin aljihun wandonsa, ya hanyar harabar gida ba tare da ya ce wa Jafar komai ba. Biyo shi Jafar ɗin ya a baya yana masa magana. Na rasa gane kan wannan tsana da ke tsakaninka da yarinyar nan Ummita, ‘yar uwarka ce fa babu. Dakata, dakata don Allah malam. Ya tsaya cak tare da juyawa yana fuskantar shi. Me ruwanka ko me damuwarka? Babu, Jafar ya bashi amsa a taƙaice.
Incoming.
Dakata malam don Allah. Ya tsaya cak tare da juyawa yana fuskantar shi. Me ruwanka ko me damuwarka? Babu, Jafar ya bashi amsa a taƙaice. To daga yau babu ruwanka da wata ƴan uwantakan da ke tsakaninmu da ita. Don muna ƴan uwa sai aka ce ta dinga min abin da ta ga dama. Kai ma ka san abin da take min, amma san ma baka ganin laifinta sai nawa ko? Dan haka kar ka dame ni. Kai, kar ma ka sake min zancenta, ka yi abin da yake ya kawo ka kawai ka kama gabanka. Ya ƙarasa magana yana sake juyawa ya fita daga gidan gaba ɗaya. Ya ƙarasa ƙofar gidansu ya zauna akan dogon benci. Shi ma Jafar ɗin zama ya a kusa da shi, bai sake yunƙurin ce masa komai ba. Aƙalla sun kusan minti 30 zaune babu wanda ya ce ƙala. A hankali Jafar ya ja ƙaramin tsaki, bai san ma me ya kawo shi gidansu ba, gashi ya ɓata masa rai a karon banza. Daga gyara kayanka. Har kusan la'asar Ma'aruf bai da niyyar sake masa magana. Tun yana chatting da shiga ɓangaren adana lambobin mutane har ya gaji ya haƙura ya miƙe ya soma ƙoƙarin barin gurin. Kallonsa kawai Ma'aruf ɗin yayi yana ta Taɓe baki sannan ya miƙe shi ma ya koma ciki yana furta shishigin banza, shishigin wofi kawai. Kullum Muhammad Sa'id zai zo gidan da zumar ganin Ummita, amma baya samun ganinta. Ya yi ƙoƙarin samun lambar ta a gurin yaran gida, amma tun da ya kira ta ji shi ne ta katse kiran, bata sake ɗauka ba. Hankalinsa ya tashi matuƙa kamar ma wani zautacce, ya rasa yadda zai yi. Ma'aruf ne kaɗai ma zai taimaka masa, shi kuma ma ba sa shiri shi da ita. Gaba ɗaya ya kasa haƙuri, ya tabbatar wa kanshi da dole fa sai ya dangana ga Ma'aruf zai samu mafita a al'amarin yarinyar nan. In ba tare da Ma'aruf ba, abubuwa ba za su taɓa haɗuwa ba. Kasancewar shi kuma ta ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ga akuya ga kura ga kuma ɓarawo ga mai kaya, yanzu an haɗu domin gabatar da abubuwa da dama. So yanzu a nan wurin za mu dakata da ni da ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. A mu haɗu da ku a littafi na gaba wanda domin jin yadda abubuwa za su gaba da guduwa tare. Ni dai zan ce muku ma'asalaman ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba.